Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin An Yi Walƙiya, yanzu ko za mu ci gaba. Wannan cikin ba za ta taɓa haihuwarsa ba a gidan nan in har ina numfashi. Dija ma, ki daina wannan kukan da kike yi, domin wannan karan na shirya wa lamarin kuma za ki sha mamaki. Kukan Dija ma ne ya tsananta, babu abin da take da buri a duniya sama da ta ganta da jikan ɗan sarki a hannunta. Ya zamana ita ce ta soma ba wa sarki jikan fari. Ba ta da hope a kan abin da Hajiya Babba ke faɗi, domin kuwa yanzu ta gama sarewa da lamarin gabaki ɗaya. Musamman da ta fahimci duk abin da suka sa a gaba ba sa yin nasara a kai. Hakan ya sa ta ji gabaki ɗaya ba ta jin za ta iya depending on Hajiya Babba. Hawaye bai daina gudu a idanuwanta ba, anya wannan tafiyar da Hajiya Babba ke tunani za ta yiwu kuwa? Fatima ba za ta haifi cikin nan ba? Shin idan suka yi ƙoƙarin hakan akwai nasara kuwa? Menene ba su yi ba akan kada auren ya faru ga baki ɗaya, amma kuma sai gashi aure ya zo musu ta bazata. Zuwa yanzu zuciyarta ta kare, ba ta da wani hope wanda ya wuce ta nemi zuciyar mijinta ta yadda makaman yaƙinta ta zauna lafiya. Ya fi mata sauƙi. Dama ita ba ta da burin cutar da kowa a rayuwarta. Iyayenta su ne suke sa ta a hanya. Jikinta ya sanyi, da ƙyar ta motsa ta goge idanuwanta ta maida dubanta ga mahaifiyarta ta ce, "Babu ruwana da zancen cikin Fatima. Babban burina bai wuce nima in ganni da nawa cikin ba. Idan har zan yi wani abu, bai wuce in yi abin da zan samu ciki ba a halin yanzu." Ta ƙarashe maganar tana share hawayen da ke zubowa a fuskarta. "Sakariya, kafin ki samu cikin naki ya kamata ki lalata cikin waccan shegiyar." Girgiza kanta ta yi, tana ci gaba da sharar hawaye, sai kawai ta miƙe tsaye. "Ni zan sa a maida ni gidana, sai na sake dawowa." Tana gama faɗin hakan ta miƙe, Rahane ta bi bayanta suka tafi. Tsananin tausayin ‘yarta ya hana ta motsi ko kaɗan. Jinjina kai kawai take yi, zuciyarta a shunkuce da tsananin baƙin ciki da takaici. Da ƙyar ta iya sauke wani gwauron numfashi ta duba Hajiya Babba wadda ke faman jijjiga ƙafa. "Ban san me ya samu Dija ma ba, Hajiya. Kin ga duk yadda yarinyar nan ta ƙare ta lalace, ana son nema mata mafita amma ta ƙi ta ba da kai. To gaskiya idan ita ba za ta yi ba, ni zan tsaya mata. Tunda ita ba ta da hankali, mahaukaciya ce ita, bata san inda ke mata ciwo ba." Tawa baki Hajiya Babba ta yi ta ɗago daga kishingiɗar da ta yi. Rahina kenan. Aini na daɗe da fahimtar Dija ma son Kabiru take yi, sannan matacciyar zuciya gare ta. Hajiya, ni dai ki taimake ni ki duba lamarin nan, a yi wani abu a kai don Allah. Jinjina kai Hajiya Babba ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ta mai da duban ta gefe ɗaya. Gidansa ya nufa, ko da ya je babu kowa, ya manta da Dija ma tana gidansu duk da tare suka je, takaicin Fatima ya mantar da shi ita. Yana zaune yana kallon news ɗin yamma, Dija ma ta yi sallama a falon, baiwar tana biye da ita. A ciki ya amsa mata saboda tsananin takaicin da ya tsinci kansa a ciki, ga wani santa da yake yawo a sassan jijiyoyin jikinsa. Gefensa ta zauna, ta dubi yanayinsa a haɗe da karantar halin da yake ciki. Sweetheart shine sunan da take kiransa da shi. Yau ne farko da ya ji ta ambace shi da wani suna wanda mamakin hakan ya sa shi juyowa da sauri yana dubanta ba tare da ya ce uffam ba. Juyowa ta yi ta gefensa na dama, babu kowa a falon, sannan ta matso dab da shi ta sa hannu ta ɗago haɓarsa, ta haɗe bakinta da nashi ta shiga kissing ɗinsa cikin wani irin salo wanda ta sa shi suman zaune. Ta daɗe tana kissing ɗin shi kafin ya fara mayan mata da martani, ya riƙo ta sosai yana tsotsar bakinta haɗe da ɗauke numfashi sama-sama. A hankali ta zare bakinta daga nasa tana fuskantarsa tana kallonsa cike da salon soyayya. "Sweetheart, ka faɗa min me yake damunka? Hmm? Akwai wani abu ne?" Girgiza mata kai yayi. Da rinannun idanuwansa ba tare da ya ce komai ba, rungume sa ta yi ta ɗora kanta a ƙirjinsa. Ta soma magana cike da nutsuwa. Na san ni ban cancanci in san matsalar mijina ba, saboda ba ni ce a zuciyarsa ba. Na so a ce ina da matsayi da zan san abin da ke damun mijina, ko da in faranta masa rai ta wata hanya daban, ko da ba zan iya masa maganin damuwarsa ba. Sai dai kash, ni ɗin ba kowa ba ce a gidansa face matar kallo. Hannu ya kai yana shafan gefen fuskarta, zuciyarsa na yi masa sanyi a hankali a hankali. Ya za a iya sanar da ita matsalarsa? Fatima ce, bayan ya san ba shiri suke yi da ita ba.
Sannan bai cancanci ya kwashe sirrin Fatima ya sanar da ita ba. Ɗago fuskarta ta yi, ta sa hannunta tana shafar sajen fuskarsa, tana masa yawo a fuskarsa, wanda hakan ya haifar masa da tsananin kasala. Mijina, ka faɗa min matsalarka in magance maka ita idan har ina da damar hakan. Kaji, ka kwantar da hankalinka. I'm ready in sama maka farin ciki in har za ka sanar da ni damuwarka. Da ƙyar ya iya haɗe wani mugun yawu, ya numfasa ya ce, Fatima ce. Wani irin faɗuwar gaba ta tsinci kanta a ciki. Fatima kuma, yanzu saboda Fatima kake yin fushi? Wato soyayyar da yake yi mata ta tsananta har haka da har in sun samu matsala zai tsinci kansa cikin tsananin damuwa. Duk da kishi ya taso mata bai hana ta numfasawa ba, ta nisa ta ce, ka yi haƙuri yaya, ai ka san Fatima yarinya ce, sannan kuma ka ga halin da take ciki na rashin lafiya. Dole ne a yi mata uzuri ko? Bai dace ka rinka fushi da Bintu ba. Mamaki da al'ajabin maganarta ne suka lulluɓe shi. Dan bai taɓa tunanin Dijama za ta yi wannan comment ɗin akan Fatima ba, domin duk sa'insar da suke yi ya san da zamanta. Wani lokacin ƙyale su kawai yake saboda Fatima ta tsinci kanta. Shin me kalaman Dijama yake nufi? Ta so masanta ne ko me? Ko ta daina rigima da ita ne? Shin waye ya sanar da Dijama Fatima na cikin wani hali? Kenan ta san tana da ciki? Tsoronsa kar su yi mata abin da zai sa cikin nan ya lalace. Hannunsa ya sa ya ɗago fuskarta yana karanta yanayinta yadda take kallonsa hawaye kwance a fuskarta. Ya sa shi karaya, ya sa yatsansa ya goge mata hawaye. Kukan na menene? Ina kuka ne saboda na san bana cikin zuciyar mijina ko kaɗan saboda abubuwan da na yi a baya. Ko ba haka ba ma, zuciyarka ga baki ɗaya tana wajen Fatima ne. Na san wannan. Girgiza mata kai yayi. Ina son ki Dijama, ko babu komai ke ɗin ‘yar uwata ce, sannan ita ma Fatima haka, kin ga ba ku da bambanci a wajena. Hawayen da take ɓoyewa ne suka silalo mata. Na so a ce ni ce a zuciyarka kamar yadda Fatima take, sai dai hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, domin zuciya so ɗaya ne, kuma Fatima kake yi wa shi. Ba zan ga laifinka ba don ka so ta, domin ita ɗin ta cancanta ne. Ni ma yanzu burina bai wuce mijina ya so ni ko da rabin nata ba ne ba. Duk da yanzu Fatima ta yi min nisa a gurinka na sani, ko babu komai yanzu ɗauke take da cikinka a jikinta. Kaga matsayinta da martabar da za su ninka na da idanunka.
Tausayinta ne ya lulluɓe shi, sai dai ya kasa gazgata kalamanta, domin zuciyarsa na yi masa wasu wasi a kanta. Ya kasa yarda da ita ɗin, yanda take maganganunta ya sa shi cikin kokwanto. Shin ta ya zai yarda da kalamanta cewa daga zuciyarta suke fitowa? Fatima ‘yar uwata ce, ina son ta, yanzu haka bani da wani ƙuduri a zuciyata dangane da ita wanda ya wuce alheri. Zuwa yanzu kalamanta sun gama shiga jikinsa, duk jikinsa ya yi sanyi, duk da ba wai ya gasgata tan ba ne, amma ta bala'in ba shi tausayi. Har bai san ta inda zai misalta ba. Rungume ta sosai a jikinsa ya sumbaci goshinta ya ci gaba da shafa bayanta yana aikin lallashi. Zuwa dare, Yarima ya saki jiki ya mance da wani ɓacin rai da Fatima ta dasa masa, duk da gangar jikinsa ne ke gidan amma zuciyarsa da ruhinsa suna ga can Fatima muradin zuciyarsa. Kuka sosai Fatima ke yi na rashin Yarima a kusa da ita da daddare. Ga baki ɗaya hankalinta ya tashi saboda yadda ya fita daga gidan a fusace ta nuna alamar ya yi fushi da ita. Shin meye laifinta don ta yi kishinsa? Kishin miji ai halak ne, kowace matar aure dole ne ta yi kishin mijinta. Yarima ba zai taɓa fahimtar yadda take ji ba, ko Dija mace ta amshi girki ya kwana a ɗakinta ji take yi tamkar ta kashe kanta ta huta saboda tsananin kishi. Kifa kanta ta yi a saman fulo tana kuka har da shashsheka, da ƙyar ta motsa hannunta ta janyo wayarta ta yi dialing numbersa. Ta daɗe wayar na ringing bai ɗauka ba, jin hakan ya sa wani sabon zazzaɓi ya ƙara rufe ta. Text ta tura masa kamar haka. Habibi, ba zan iya bacci ba. Bacci ya ƙaurace wa idanuna. Ba ni da farin ciki wanda ya wuce in ganka yanzu a gefena. Kai mun mayafi da faffaɗan jikinka. Ina son ka mijina. Yana sama tare da Dija ma ya sauko ƙasa ɗaukar wayarsa da ya manta a kujera. Ya sa hannu ya ɗauka, ya taɓa ya ga miss call da yawa. Ya duba ciki har da na Fatima. Bai gama dubawa ba text ɗinta ya shigo waya. Text ɗinta ya karya masa zuciya. Girgiza kai kawai ya kashe wayar gabaki ɗaya ya juya ya haye sama wajen Dijama. Bai mata biyu kenan ba ruwanka da takaici.
Tare suka shirya da safe da Dijama suka nufi gidan mai martaba. Bayan direba ya fakin, hannunsa na cikin na Dijama, ya dube ta, "Za ki shiga ciki wajen Hajiya ne?" "Ina so in je in duba Fatima." Yadda ta maganar ba ƙaramin mamaki ta bashi ba, sai kawai ya sauke ajiyar zuciya, ya riƙo hannunta suka fito. Maimakon su shiga sashin su Hajiya, sai suka nufi sashin Ummu. Tana zaune a falo saboda zazzaɓin da take ji, tana sanye da ƙatuwar rigar sanyi a jikinta da kuma safa a ƙafarta. Hannunta ɗauke da kofin tea take sha kaɗan kaɗan suka yi sallama. Kallo ta bisu da shi cike da mamaki, gefe ya zauna, duk yadda ya so ya kau da kansa daga gare ta kasawa. Bai san lokacin da ya kafe ta da idanuwa ba, tamkar ranar ya so maganinta. Dijama da ke gefe, kishi na neman taso mata ganin Fatima da ta yi lokaci ɗaya ya manta da ita a wajen, sai kawai ta daure ta yi gyaran murya, wanda hakan ya sa shi saurin wayan cewa ya sa hannu a aljihu ya ciro wayarsa ya mai da kansa ga wayar tasa. "Ya jiki, Fatima?" Tambaya ce ta zo wa Fatima a bambara kwai don bata taɓa tunanin haka ba. Da ƙyar ta motsa lamɓarsa ta amsa da da sauƙi, a taƙaice ta yi magana. Murmushi Dija ma ta yi ta ce, "To Allah ya ƙara lafiya ya raba ku lafiya." Ta yi maganar haɗe da kauta kanta gefe. Ummu ce ta fito daga ɗakin tana faɗin, "Waye ne ya zo yake sa patient ɗina magana?" Turistai tana bin Dijama da kallo, mamaki ne ya ɗaure mata kai ganin Dijama don ba taɓa tsammanin ganin ta ba. Ganin irin kallon da Ummu ke yi mata ya sa ta sunkuya da kanta ƙasa. "Barka da tashi, Ummu." "Ke ma barkanki, ashe kin san hanyar gidana." "Ki yi haƙuri, Ummu, wallahi wallahi me? Yau ma mijinki ne na san ya tilasta ki ki zo ko? Dan na san sashi na baya cikin jerin abin da yake ranki." Da sauri Yarima ya karɓe zance ya ce, "Haba Ummu, ya zaki ce haka? Dakata min Kabiru, kar ka kawo min iskanci, kana ji na ko? Idan kai ta kanainaye ka da kisa, ni bata isa ta kanainaye ba, dan ni ma mace ce, sannan wani rawar jiki ya sa ka faɗa mata halin da Fatima ke ciki? To ka sani idan wani abu ya samu ɗiyata, wallahi ba zan yarda ba." Kunyar Dijama haɗe da tausayinta ne lulluɓe Yarima yadda ta yi tsumu-tsumu a zaune. Umu na zazzaga mata cin fuska, ba ƙaramin tausayi ta bashi ba, duk da shi ma ba wai ya gama yadda da ita ba ne. Ƙwalla ce ta cika idanuwanta, hankali ta sa hannunta ta cire haɗe da miƙewa jiki a sanyaye. Ta bi ta gefen Fatima ta gifta. Ƙamshin turaren jikin Dijama ne ya daki hancin Fatima wanda ta ji shi a hancinta sak na Yarima. Ai kuwa take amai ya taso mata. Ta miƙe a guje ta yi cikin ɗaki, ko kafin ta kai ta amaye abin da ke cikinta. Shak Dijama ta tsaya haɗe da juyowa za ta shiga ɗakin. "Dakata min Dija, wuce kawai zan gyara ta. Ban san wani mugun abin kika zo da shi ba ta saƙa har ta fara amai. Shige kawai ki tafiye ki." Zuwa yanzu ranta ya gama ɓaci. Haka ta taka kafarta ta fice jiki babu ƙwari, tana tafe tana sharar hawaye, zuciyarta na raya mata Allah Ubangiji ya sa ita ma ta samu ciki ko don wannan abin da Ummu ta yi mata. Ita ma ta kula da ita kamar yadda Fatima take ganin gata. Gashi Allah ya jarabce ta da son ciki. Sai da Fatima ta numfasa sannan Yarima ya dube ta kaɗan ya kau da kansa. "Na ga baki da lafiya, gashi ina so mu je wata 'yar unguwa. Ban sani ba ko za ki iya ƙarfafa jikinki mu je. Daga nan sai mu biya asibiti a ƙara duba ki." Shiru tai kamar ba za ta ce komai ba, sai can ta ce, "Zan iya. Ni ma ina son in fita ko dan in ga gari. Tunda na kwana biyu ban je ko ina ba. Shiga ki shirya." Miƙewa ta yi ta shiga bathroom, ta shiga ta yi wanka. Riga kawai ta zira, ta shafa hoda a fuskarta da man baki, sannan ta sa jangele ta yi rolling. Ta yi masifa kyau duk da ramar da ta fito sosai a saman fuskarta. Ko alkyabba ba ta sa ba, ta cire jakarta, ta rataye side bag ɗinta red ita ma da flat shoe ɗinta masu ɗan banzan kyau ta saka ta fito. Kallonsa ta yi kamar ba za ta ce komai ba, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ta ce, "Na fito." "Okay" kawai ya ce, ya miƙe ya yi gaba abinsa, ta bi shi a baya. Ta sha mamakin ganin shi ne zai yi driving ɗinsu, don haka kawai sai ta shiga gaban motar ta zauna, ta ɗora jakarta a saman cinyarta, sannan suka tafi. Dangame gidan sama wanda ya tsaru ta ga sun nufa. Yarima ya shiga hon da gudu, mai gadin ya buɗe masa ƙofa haɗe da faɗin, "Barka da zuwa, ranka ya daɗe." Hannu kawai ya ɗaga masa ya nufi parking space ya parking motarsa. Kashe motar ya yi dube ta ce, "Mu je ko?" Turo bakinta ta yi gaba ta ce, "Ina ne nan kuma?" "Idan muka shiga za ki gani ko ma ina ne na kawo ki wajen sabuwar budurwata ne, Inna Wuro." Tawa baki ta yi ta buɗe motar ta zuro kafar ta waje, take ta ji wani irin faɗuwar gaba ya ziyarce ta wanda yakan yi haifar mata da rawar jiki. Har ya yi gaba ya ga tana takowa a hankali, ya miƙa mata hannu, sai kawai ta miƙa mashi ya riƙe nata. Yadda ya riƙe hannunta ya lura yanayin yadda jikinta yake rawa, bai ce mata komai ba, haka suka nufi cikin gidan.
Suna zazzaune a falo har Malam Liman lokacin Yarima ya yi sallama. "Assalamu alaikum," shine abin da ya ce, haɗe da shiga fuskarsa ɗauke da fara'a. Dukansu fara'a ke ɗauke da fuskokinsu suka amsa, har da Zara'u da ke gefe a zaune ta sunkuyar da kanta. A sanye Fatima ta shigo falon haɗe da sallama ɗauke da ita a bakinta, kanta a ƙasa. A tare suka miƙe, Malam Liman, Zara da Inna Wuro suka haɗa baki. "Allahu Akbar," suka ce a tare, fuskokinsu ɗauke da tsananin farin ciki. Fatima na ɗago kai suka haɗa ido da Zara, yayar mamanta. Ta ji jikinta ya kama rawa ganin yadda hawaye ke sauka a idanuwanta. Ƙirtai da ido tana kallon Zara. Inna Wuro ce ta zare gilashin fuskarta, ta sa hannu ta cire ƙwallon da ke shirin zubo mata. Zara'u wadda ke zaune ƙwalla na sauka a jikinta, wadda ta sunkuyar da kai ko motsi ta kasa. A hankali Fatima ta taka gaban Zara, bakinta na tasbihi saboda tsananin kamar da ta gani da matar jikin hoton da aka ce mata mahaifiyarta ce. A gaban Zara ta tsaya, idanuwanta ko kifta su ba ta yi, sai kawai Zara ta buɗe mata hannu alamar ta zo. Ta taho, ba ta tsaya wata wata ba, ta faɗa jikinta ta fashe da kuka. Dukkansu kuka suke yi sosai, tana kissing ɗin gefen fuskar Fatima. Ƙarfin hali Fatima ta yi ta ɗago kanta daga jikinta, ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Mama." Girgiza mata kai Zara ta yi. "Umminki ce ni Fatima, ga mahaifiyarki nan Zara'u." Ta nuna mata inda Zara'u ke zaune tana sunkuyar da kanta, hawaye na gudu a saman fuskarta. A hankali ta juya ta dubi mahaifiyar tata. A hankali ta shiga takawa har gaban mahaifiyarta, ta dire jakarta a ƙasa, ta sa hannu ta cire gyalen da ke kanta ta jefar, ta tsugunna ta dafa ƙafafuwan mamanta. Kuka ya ci ƙarfinta. Zara'u ko da ta ɗago suka haɗa ido da ‘yarta, numfashinta ne ya tafi saboda tsananin yadda ta ga kamanninta da ‘yarta ta. Miƙewa ta yi tsaye, bakinta yana rawa, ta ambaci "Bintu" cikin shashshekar kuka. Fatima ta amsa da "Na'am." Kawai numfashinta ne ya tafi, ta faɗi. Da sauri Zara ta riƙo jikinta tana kuka. Halima ce ta shigo daga waje ta ga halin da suke ciki. Ita ma ta yi joining wajen yin kukan, aka ci gaba da kukan tare da ita. Bayan komai ya lafa, Zara'u ta farfaɗo daga suman da ta yi. Hannunta na cikin na Fatima take bin ɗiyar tata da kallo yadda ta yi masifar kama da ita, babu abin da ya raba kamanninsu. Sai shekaru, duk da ita ma Zara'un bata tsufa sosai ba, tunda bata wuce shekaru 37 ba a duniya. Yarima na zaune a gefe, suka haɗa ido da Fatima, ta sakar masa murmushi. Wani soyayyar mijinta ne ya lulluɓe ta wanda bata taɓa jin irinsa ba kamar na wannan lokacin. Anya akwai mazaje irin Kabiru kuwa? Tabbas ya cika ɗan halak tun da ya cika mata alkawarin da ya mata na sama mata farin ciki har ƙarshen rayuwarta. Maimakon ya maida mata da murmushin, sai ya harare ta kawai. Turo masa baki ta yi, sarai ta fahimci fushi yake yi da ita. Dole ma ta lallashi mijinta domin Yarima ya gama mata komai a rayuwa, don ba ta da abin da za ta iya biyan sa shi. Masu sauraro, bar mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.